Tafi, tafi.
Dakata, Rabi! Kai Rabi doki, Rabi dakata! Dakata, dakata, kai Rabi!
Indu, Indu, Indu. Barka! Sunanta ba Rani ba ne.
To yanzu ya ne ake kiranta?
Indu. Ya ne? Me ma'anar haka? Na kuma baka dawo da shi yanzu. Ka dawo da gyalera.
Maza kashe ni mana!
Idan baka ba ɗau za ka kakkarye.
Toya, toya, in faɗi ne?
Kai wai ni kayan hauka ne?
Eh, ni mahaukaci ne a kanki!
Lalle wancan mugun ɗan girman kai ne. Ki manta kawai. Zan gano wane ne ai. In faɗa wa Harsha sai ya sheƙe.
Kai kai, masu rubuta jarabawa kada ke shiga.
Yawa, na ce ba, barka dai, minti ɗaya.
Ɗan kenan. Ah, bayan zuba, an jima ma yi magana idan na gama jaraba, ka jira a waje.
Oh, to shikenan. Rubuta jarabawarki. Dama yanzu na zo ne domin faɗa miki cewa na samu Hindu.
Ki ci sha'irin banza. Ta yaya? Ka samu Hindu kace?
Kwarai kuwa. Daga ƙarshe gashi mun haɗu. A bisa ƙoƙari da jajircewarki. Na gode, ke ma za ki samu saurayin kirki.
Dakata!
Alheri.
Ka dakata mana!
Shigar da katin ki ba za ki iya fita ba.
Harsha!
Barka dai Hindu. Gaskiya muryarki da matuƙar daɗi. Eh, ina jin ki, ki ci gaba da magana. Me? Baki ji daɗi ba kan abin da ya faru jiya da daddare? Ha ba ke kuwa. A wannan lokacin irin wannan ba wani abu ba ne ba fa. Kawai ke dai, zaki ji ba daɗi ne idan dai har daga baya na zo na ƙina aure ki.
Aure?
Yanzu haka na zo ne godiya wa dillaliyar da ta yi ƙoƙarin haɗa mu, saboda ita ma ta yi ƙoƙari gaskiya. A'a, Hindu, a'a, kimiyyar soyayya ta san bata zo ɗaya da ta tabbato. In zo kenan? Golkonda? Oh, kina jira na a Golkonda? To shikenan, yanzu yanzu ina zuwa. Eh, za a sake? To shikenan.
Keke Hindu, idan kuma za ki je, idan kika rasa jaraba na ki asarar wannan shekarar. Ke kina ganin ina duk da asarar rayuwa ta gaba ɗaya?
Zo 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 zo.
Kai ni hankali na fata shi.
Zo mana.
Ah, A'a, dangin mu ba za su yadda ba.
Jaki kawai.
Me kake yi?
Oh, sannu, ashe ke ce?
To me naki a ciki da zan ce miki wani abu? Ina nan ina sumbata abar ƙaunata Hindu.
Kai da Allah, wannan ba Hindu bace.
Kai, ta haɗu da yawa. Ta ya za a ce ba Hindu bace?
Kai da magana ta, Hindu ba baka bace. Kuma sannan ita ba kukekiya bace kamar alade.
Ni da nake kallanta, na san Hindu ta asalin kyakkyawa ce.
Bari ma, wayyo, ni ce fa Hindun nan.
Masoyina, me yasa take damun mu? Ce mata ta tafi kawai.
Ni ce mai damun naku? To shikenan, bari ki ga damu. Tashi! Wato kina shirin ne ki ɗauke min shi ko? Da wata kasamar fuskar ki? Juya ga wannan kasamar fuskar taki! Juya nan! Juya mana! Juya mana! Me da kike kuya?
Harshen nawa za ki ƙwace mu?
Kai, wannan akwai matuƙar kishi, saboda kawai na taba ka shi da tafi mun gashi, da sun bata kanai kenan da ta sheke ni. Ai kuwa an kama ta babu hanyar tserewa. Kinga, kawai mun yi ne don nishaɗi.
Nishaɗi ne a wajen ku, ni kuma na tsana.
Haba ke kuwa.
Kar ka taɓa ni.
పంచదార బొమ్మ బొమ్మ పట్టుకోవద్దనకమ్మ, మంచు పూల కొమ్మ కొమ్మ ముట్టుకోవద్దనకమ్మ, చేతినే తాకొద్దంటే చెంతకే రావద్దంటే ఏమవుతానమ్మా? నిన్ను పొందేటందుకే పుట్టానే కొమ్మ, నువ్వు అందకపోతే వృధా ఈ జన్మ. నిన్ను పొందేటందుకే పుట్టానే కొమ్మ, నువ్వు అందకపోతే వృధా ఈ జన్మ. పువ్వు పైన చెయ్యేస్తే కసిరి నన్ను తిట్టిందే, పసిడి పువ్వు నువ్వని పంపిందే.
నువ్వు రాక నా వెంటాయి పువ్వు చుట్టూ ముళ్ళంట, అంటుకుంటే వంటే ఒళ్ళంతా.
తీగ పైన చేయేస్తే తిట్టి నన్ను నెట్టిందే, మెరుపు తీగ నువ్వని పంపిందే.
మెరుపు వెంట ఉరుమంట, ఉరుము వెంట వరదంట, నీ వరదలాగా మారింది ముప్పంట.
వరదైనా వరమని వరిస్తానమ్మా, మునకైనా సుఖమని ముడేస్తానమ్మా. నిన్ను పొందేటందుకే పుట్టానే గుమ్మ, నువ్వు అందకపోతే వృధా ఈ జన్మ.
తోడుంటాయమ్మా, నీ చితిలో తోడై నేనొస్తానమ్మా, నిన్ను పొందేటందుకే పుట్టానే బొమ్మ, నువ్వు అందకపోతే వృధా ఈ జన్మ.
Gaskiya fa nan gurin yayi sosai sosai.
Wannan kenan ma ya burge ka? To ai in gaya maka tukunna ma baka ga na Udaigar ba.
Ah, ka cika mana na tafi.
Kai har akan wani dalili ne zaka taba min yata?
Baba.
Sai na kashe kai da na sake ganin ka da yata. Hindi tawa ce. Ka gane? Hindi tawa ce.
Idan har kai ƙoƙarin raba mutu sai na kashe ka. Sai na kashe ka. Na rantse sai na kashe ka. Har da ka rabu da shi.
Hindi tawa ce. Ba wanda zai raba ni da ita.
Harsha!
Ke zo mu tafi, zo mu tafi, mu tafi. Mu tafi kawai.
Baba, ina so ka gafarce ni akan ban maka bayanin soyayya ta ba. Bacin rai ne yasa shi ya abin da ya yi ba da wata manufa ba, kuma ba da rashin kunya ba. Amma na sani da dukan zuciyata cewa yana matuƙar ƙaunata. Ina son Harsha. A halin yanzu hukunci yana gare ka, baba.
Ka gafarce ni. Na ji tsoron cewa za ka raba ni da Hindi ne. Ba niyyar ɓata maka ne ba.
Tun lokacin tana ƙaramar yarinya, ba ta taɓa tambaya na wani abu ba, ko da kuwa sau ɗaya a rayuwarta. Amma yau ɗin nan, ta tambaye ni wata alfarma. Ba zan so a ce ban biya mata buƙatar ta farko a gare ni ba. Tabbas zan ɗaura muku aure.
Ban taɓa tunanin za ka yarda da auren mu cikin sauƙi ba. Na gode.
Wannan shine wanda Hindu za ta aura? Kwarai shine.
Kada ka mun mummunan fahimta akan abin da
Kada ka damu, kada ka damu. Gaskiya abu ya yi kyau, kun kuwa dace. Abu ya yi kyau. Wannan ma kawai ya isa wajen tabbatar da ingancinsa a matsayin masoyi, sirikin ƙwarai da mijin ya na ƙwarai, ga kuma kyakkyawar ya. To ni kuma mai amfani na kenan.
Kawu, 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 ka ce wani abu kawu, kawu.
Wayo, ki sauri ki zo madam, gashi yana ƙoƙarin kashe miki mahaifinki madam, madam. Wayo, ki sauri ki zo madam, ki sauri madam. Wayo, yalla bai wayo. Ku jama'a ku yi sauri ku kama shi mana, kuna kallo ku kama shi mana. Ku tafi da shi, ku kama shi, ku tafi da shi daga nan wajen. Wayo.
Dan bai yarda da maganar auren mu ba, sai ka kashe shi.
Ki saurare ni Hindu.
Zancen banza.
Hindu, kada ke dara maganar su. Ki saurari magana ta Hindu.
Kai, sai na shege ka. Kai. Kinga, mai sauri muka shi asibiti.
Ku zo mu ɗauke shi, ku zo.
Kai.
Shi ne har za ka kashe mun kawuna, eh? Tun da ka kashe mun kawuna sai na ma rashin mutunci. Kai ku sauri mana.
Kai. Matukin jirgi ta da jirgi, maza ka ta da jirgi. Ka hanzarta, yi sauri ka tayar, yi sauri. Kai a hankali, a hankali.
Hindu, ki saurare ni mana.
Hindu! Hindu! Matukin jirgi. Kai maza maza ka tayar, kai maza. Wayo!
Hindu ta wace duk wani abin da ne fatan samu dole sai na same shi.
Halitta za ta ji ɗumin gabar ku kafin ku ku fara ji a tsakaninku. Yayin da kuka yi fuska da fuska, tsuntsaye za su tashi sama su watse. Rana da take ja za ta dafe ta koma baƙaƙiran. Zai faro tamkar ruwan wuta wanda dutse ke hararwa. Kai, mu tafi, mu je mu tawo da mai gidan mu, maza maza, mu je mu je mu je. Mai gida tashi tashi, mai gida tashi, mu je. Hindu! Hindu! Ki saurare ni Hindu! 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 Ki saurare bayani na Hindu! Hindu! Ki saurare ni! Hindu!
Hindu, ki saurari batuna.
Saukar da jirgin ƙasa! Ka saukar da shi! Ka saukar da shi!
Matuƙi mai ƙasa.
Hindu, kin kuskure fahimtar gaskiyar wannan magana. Ki saurare ni ko da so dai Hindu. Hindu! Hindu, ki saurare ni. Babanki ya riga ya amince. Kina ji Hindu?
Jama'a, alkali ga wannan gasa ba kowa bane sai sarauniyar Udegar mai jiran gado, ya ɗaya tilo ga sarkinmu, Gimbiya Mitrabinda Devi.
Ɗan gasa na farko shine sirikin sarki amma nan gaba. Shugaba ga dakarun wannan masarauta, Ranadev Billa. Ɗan gasa kuma na biyu shine mayaƙin da yake ta murmusa abokan gabanmu. Shine mai ƙarfin cikin masu ƙarfi, Kala Bairaba. Kala Bairaba. Kala Bairaba. Ga Bairaba, ga Bairaba ɗin can.
A cikin mintuna 10 mu koma shekaru 400 da suka wuce.
Sunansa tafashashen wuta ne fa.
The Kaj Bollywood Production Gombe, Kaj Algaita Dub Studio, kamfanin sun yi maja domin kawo muku wani sabon shiri mai suna Linzamin Shaiɗan, Linzamin Shaiɗan. Linzamin Shaiɗan shiri ne da yake bambanta tsakanin zalunci da adalci. Linzamin Shaiɗan, Linzamin Shaiɗan ya zo da abubuwan al'ajabi daban-daban. Linzamin Shaiɗan yana nuna adalci da rashin adalci. Linzamin Shaiɗan, Linzamin Shaiɗan, Linzamin Shaiɗan. Sai kun kalla za ku bambanta tsakanin aya da tsakuwa. Kada ku manta daga kamfanin da suka fassara muku fina-finansu kamar haka: Mace, Adabi'u, Malin na ɗaya da na biyu, Mai Taɓar Gaza, Annoba da dai sauransu.
Ka bani dariya har ka zo gida na ka ce za ka wata barazana, kai waye ma tukuna?
Linzamin Shaiɗan yana nan tafe.
Ku turo mana motar 'yan sanda, ga wani ɗan ta'adda ya zo sai burbuka mana yake a wajen bikin 'yar minista. Ku tura mana yanzu.
Ƙaramin dabba ba shi da kashi sai tsoka. Ki yi haƙuri mama, na tsince ta ne a ƙasa.
Ashe kai matsoraci ne, ba ka da wayo. Eh? Da wayo da ba agaji, agaji da ba wayo Allah. Ni ba wani ba ne.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Indiya cikin harshen Hausa. Wannan karan kamfanin naku da kuke ƙauna da kuka saba jin sa kuma kuka saba ganin sa, wato Bollywood Production Gombe, tare da haɗin gwiwar Aburkuta Studio suka kawo muku wannan shahararren shiri mai suna Wawayen Abokai.
Ya ki mutuwa. Karkace min mun mutu. Mutu.
Na faɗa maka na fika rashin hankali. Kai kana ga za mu iya bin wannan hanyar da ƙafa?
Kai kake ga haka, ni a tunanina za mu iya tafiyar mako guda.
Minista ya dawo alade, minista ya dawo alade.
Ina lafiya.
Me shi ki kamo shi?
Wawayen abokai.
Wannan wani
Wawayen abokai. Kada ku manta daga kamfanin da suka fassara muku fina-finansu kamar haka: Mashaƙi, Hatsabibi, Malin na ɗaya da na biyu, Mai Taɓar Gaza, Annoba da dai shauransu. Shirin ya zo da nishaɗi, barkwanci da ban dariya. Wawayen abokai.
Naman kuma daɗi tamkar namar zabuwa.
Ya ɗauko mana bala'i. Ya yi daidai.
Ai kana ƙoƙari sosai.
Dan uwa, zai zafi fa sosai.
Kar ka damu, kai kawai, ni damuwa na samu lafiya.
Allah, kar ka bari da mutanen.
Allah ya sa ina da bindiga a hannuna, gashi da kuma ba bishiya a kusa.
Ka matsa min a gabana, ba na ganin gabana, ka matsa mana.
Yaya take karkewa, yaya suke kasancewa? Wawayen abokai, sai kun kalla ku kyakyata.
Asa, na ga asa ruwa yana cinye shi, sannan kuma na ga wata mata tana tsaye a kan shi tana kallon zai mutu.
Shaidaniya ce. Lalle wannan abu ba abin alheri ba ne.
Halo.
Baba, ni ne.
Kai, ajiye waya.
Zan ajiye, amma ka saurare ni tukun. Da fara ka gaya min me yasa ka sa aka yi wa baban basu dukan tsiya. Dukan tsiya. Dukan tsiya.
Mece ce sana'ar mahaifinki?
Sana'ar sa dillancin madara.
Dillancin madara. Waye wancan yaron? Bani.
Baba, shi abokina ne.
Iye, da kyau, da kyau, da kyau. Wato abokinki ne.
Kai ne Rabi?
Ni ne.
Kai nan soyayya ko?
Menene kake tunani? Cewar barazanar ka za ta yi min shamaki da basu ne?
Kai.
Kai, idan har kana da matsala da soyayya ta, ni zaka fuskanta.
Rabi, ka manta kai dan hamshakin attajiri ne. Ka manta kai magajin miliyan 200,000 ne. Kada ki rena wa babanki hankali, kin ji ko? Ki gaya min gaskiya.
To mijina ne, kuma ina ƙaunar sa.
A'a, kai bai kamata a ce kana harƙalla da masu sai da nono da kuma kashin shanu ba. Ina fatan ka gane wannan magana.
Baba, ƙawata ce fa, bai kamata ka dinga magana haka ba. Saboda
Rufe mun baki. Ina magana kana magana.
Da san bana soyayya da basu. Amma daga yanzu zan gaya muku, shakka babu ina ƙaunar basu, kuma sai na aure ta ma. Ku gaya wancan ɗan kokowar naku mituwa, duk abin da zai yi je yayi.
Mutane hantar su kaɗawa take yi yayin da suka ji an furta sunana. Amma yau saboda ke.
Kuma yana ƙara gaya maka, saurare ni da kyau, basu ce rayuwata.
Duk abin da za ka yi min, ka yi min. Ba zan manta da rayuwa.
Wayo ƴata. Kai ka dawo ki bata ta har da wani kare ta.
Mama! Mama!
Babu wanda zai iya raba mu.
Kai, kuma za, kuma za, kuma za.
Kuma wannan ita ce matar da za ta.
Lafiya? Wannan wace irin yaranta ce?
Ka san ba a da wannan ban kwana da nake yi? Allah ya kai su lafiya ya kuma da su lafiya. Kuma Rabi, in gaya maka, ina da matuƙar yaƙini. Lallai a cikin jirgin dole akwai wanda na sani. Shi yasa.
जाने मन, ओ जाने मन, दिल आज मस्ती में ये धड़के मेरा, ओह जाने मन, ओ जाने मन।
Ƙaunar zuciya yana nan tafe.
Mai martaba, mummunar manuniya tana nuni ga mummunar abu ga masarautarmu.
Mummuna abu kace?
Ƙwarai kuwa, duniyoyi guda takwas ne suke haɗewa a waje ɗaya bayan kowace shekara 400. Duniyoyi takwas suna zuwa kusa sosai da wannan duniyar tamu. Suna da matuƙar hasken da da rana ma za a iya ganin su. Kwanaki 3 bayan wannan, dutsen tauraro zai faɗo. A bisa ilimin taurarin gimbiya, wannan zai kawo fitina gare mu da kuma masarautar mu, ya mai martaba.
Akwai hanyar da za a iya kaucewa wannan matsala, ya malami?
Na ma kasa ganin ta wace siga fitinar za ta zo mana.
Tabbas mai martaba. Tun yanzu ma na ga alamunta. Bisa bayanai daga masu mana leƙen asiri, Sherkan yana can yana jira a can gabar gari da dakaru sun kai ɗaruruwan dubbanni don su farmake mu.
Sherkan ɗin?
Shugabana, waye Sherkan?
Wani ɗan gurguzu ne wanda buƙatarsa ita ce ya mulki gaba ɗaya faɗin ƙasar Indiya, shi kaɗansa. Duk wata masarauta da ya ɗora idonsa a kai, in ma ta ba shi haɗin kai ta dawo ƙarƙashinsa, ko kuma ya kace-kace da ita da zunzurutun yaƙi. Malami, gaskiyar magana ita ce, wannan tsawar mu za ta farmaka.
Sajid!
Na'am shugaba.
Udaigar, da kyau, waje ne mai matuƙar kyau. Usman!
Yallaɓai.
Nan da sati dole tutar mu ta kaɗa akan wancan yankin.
Ba sai an kai sati ba shugaba. Kana amsa mana rana ɗaya kawai ta isa.
A'a Usman, tsammaninka ba haka bane. Har yau ba a taɓa cin galaba a kansu ba. Shin kuwa ka san waye yake horar da sojojinsu? Wani mayaƙi ne mai ƙarfi, Kala Bairaba.
Kala Bairaba, shi Ubangiji ne? Yayin da takobi ya huda zuciyarsa dole ne zai zubar da jini Masing.
Haka ne shugabana, amma dole sai an samu wanda zai iya haka. Har yanzu a cikinsu babu mayaƙin da ya rayu har ya zarce shekaru 30 a duniya. A gurinsu mutuwa wata ƙaramar wasa ce. Duk wanda aka haifa a cikin wancan ƙabilar baya mutuwa har sai ya kashe maƙiya 100.
Ka bar wannan zancen banzan! Ka tuna da wannan Masing. Ni nan Sherkan sai na canza wannan tarihin, kuma a cikin wannan yaƙi sai na sheƙe shi wancan Bairaba ɗin. Sai na kashe maka tsoronka na cewa kowane namiji a can sai ya kashe mutum 100 kafin ya mutu. Na rantse da Allah mai girma. Babban mayaƙi Kala Bairaba. Mayaƙi wanda zai iya kashe mutum 100 Kala Bairaba!
Kin ba ta sai yin
To ki mai matsalar ki ne, ki dinga lura mana. Kawai je ki, kake min wata magana, je ki. Maza ka je ka wanke jikinka.
Ku shirya!
Bairaba.
Neman maƙita daga baya shine ya kamata ya zamto ɗabi'a na farko a tare da gimbiyar Odaigar.
To kai ɗin da ka zo ba neman shi ka zo yi ba?
Sarauniyar gobe ta wannan masarauta bai kamata ta dogara da taimakon wasu ba, domin idan har kina tare da fargaba ba za ki samu abin hari ba.
To ai ni ban iya ba ne. Koya min to.
Idan ki dole ya zama yana kan abin da za ki harba.
Jinjina ga gimbiya mai ƙaramin da Devi.
Aikinka shine ka bada kariya kamar kare, ka tsaya a bayan mata. Za ka bada horo ne ga gimbiya Mitra.
Mijina na gobe.
Idan kina so ki koyi sha'anin yaƙi, ni na ranar da billa zan koya miki. Ba kya buƙatar shashashu masu alfahari da bajintar magabatansu.
A halin yanzu mai martaba Vikram Singh yana hallara. Ja zamanin ka sarki Vikram Singh. Mai girma sarki Vikram Singh.
Mun samu labari cewa Shere Khan yana shirin kawo mana farmaki. Har wa zuwa yanzu tawagar ce take kare mana masarautar mu. Na aminta da kai Bairaba. Mai martaba, domin na ci gaba da samun wannan yadda taka, a shirye nake na sadaukar da rayuwata.
Wannan karan ba shi kaɗai ba ne, ni ma kaina zan taya shi yaƙi. Domin yanzu nan Bairaba ya koya min saiti da kwari da baka. Kana so ka gani?
Da kyau ranki shi daɗe, to amma me ma'anar zanen?
Domin soyayyarsa ya kasance mai ruguza al'adu. Mayaƙin da ya sa soyayyarsa ta yi nasara. Bairavana.
Mitra!
Ka dakata!
Tana ina
Ka dakata mana! Me haka? Ina gaya maka ka dakata! Nan fa wurin gimbiya ne, san maza ba sa shiga.
Ni ne nan mijin da za ta aura nan gaba. Wannan kunyar taki tana haukata ni.
Jikinki ya fi wannan ɗan marmarin sheƙi. Ina so in tatso ruwansa, sai dai mutum zai fi morarsa ya ji daɗinsa ne idan yana gatsarsa kaɗan da kaɗan. Akan me za ka jefa mun wuƙa?
To idan ɗan marmarin ya kasance da guba a ciki fa, tabbas mutuwa za ka yi. Kuma a matsayina na babban mai bayar da tsaro, aikina ne na kare ka. Za ka ci ne kawai bayan na ɗanɗana. Yanzu za ka iya ci.
Kai, ni ne za ka bawa abin da ka gatsa?
Ni zan ci.
Kai, duk wani abin da na ƙaunace shi, dole ne sai na same shi. Ka tuna da wannan Bairawa. Zuwa ƙarshen gasar gobe, ƙofofin mutuwarka ne za su buɗe.
Babban jarumi mai hazaƙa, sadauki ki gudu sagulu, ya kare matashi kashi dodon makiya, Kala Bairaba! Kala Bairaba!
Gashi ya taho Bairaba!
Da ni da al'ummata duka mun ƙosa, mu ga wane ne a cikinku zai yi nasara. A fara gasar.
Mai martaba, da wani abu da ya kamata jama'a su sani kafin a fara wannan gasa.
Menene?
Muna so mu ji wane ne nan gaba zai zamo sarki.
Wannan wace irin tambaya ce? Ai Mitrabinda Devi ce za ta zamo sarauniya nan gaba. Wannan abu ne wanda kowa da kowa ya sani.
Ya mai martaba, umarni nake jira.
Dakata Bairaba. Lalle ka wuce iyaka Rana Dev. Menene ya sa ka yi haka?
Ya mai martaba, ina da dalili. Sarauniyar gobe, bisa fuskantar haɗari, kawai sai ta rufe jiki ta rintsa idanuwa, ko takobi bata zaro ba. Ya za a yi sarauniyar da ba za ta iya kare kanta ba ma za ta mulki wannan masarauta, ya mai martaba? Sharkan yana can gabar gari tare da rundunarsa. Mutane suna cikin firgici, dole a yi wannan gasa. Duk da kasancewa ana cikin wannan yanayi, ba wai don a san wane ne gwani ba, sai dai don a tsaye da wane ne masoyin gimbiya, sannan kuma a san wane ne zai zama magajin wannan karaga. Ga gyalen Mitrabinda can kuma, duk wanda ya dawo mata da gyalenta zai kasance shine wanda za ta aura. Idan ana ganin ba akan daidai nake ba, to a rataye ni yanzun nan. Ko kuma a amsawa batuna. Ya mai martaba, ka amince? Jama'a suna jira su ji hukuncinka. Ka amince?
Ni na amince.
Amma bisa sharaɗi ɗaya.
Ina jinki.
Wanda ya faɗi wannan gasar, za a kore shi daga wannan masarauta.
Da kyau! A yi nasara a kaina, sannan a kore ni daga gari, ke da shi ko hole. To ki sani tabbas ba zai dawo da rai ba.
Ni kuma zan bashi ya dawo a raye Gimbiya. Yayin da jama'a za su tofa mishi yawo a fuska. Gimbiya, ina so ne ki gani yayin da zai dawo kanshi duke cikin jin kunya.
Duk wanda ya fara tsallake wannan layin tare da gyalen gimbiya, lalle shi ne zakara.
Ya mai martaba, fatan jama'a fa shine Bairaba ya samu nasara. Shakka babu ina ganin cewa shi zai ci.
Na san wanda zai ci. Ya babban minista.
Kai! Kwantayo! Mu je! Bairaba, yadda jikinka ke da ƙarfi, zuciyarka ba ta da ƙarfi haka, ko kusa ma, yanzu yaya za ka yi? Dawakin za ka ceta, ko kuma martaba da kimar gimbiyanmu za ka ceta? Me za ka yi yanzu?
Lalle mu ceci martabar gimbiyar mu. Idan ba haka ba to cetona da kai baya da amfani. Mu je.
Ga sunan isowa!
Mitrabin da ta wuce!
Gimbiya.